Za mu iya cewa takon saƙa tsakanin ƙasar Benin da kuma ƙasar Nijar yana gab da ƙarewa. Domin kuwa a ɗazu-ɗazun nan ne ƙasar Benin ta sanar da cewa ta cika dukkan sharuɗan da gwamnatin ƙasar Nijar ta gindaya mata kafin buɗe iyakan Nijar da Benin. Amma za mu fara da rahotonmu na farko kamun mu kai ku da wancan rahoton. Ma'aikatar kasuwanci da masana'antu ta ƙasar Nijar tana ci gaba da duba yadda masana'antar cikin ƙasar ke aiki domin bunƙasa samar da kayayyakin gini da kuma tabbatar da cewa farashinsu ya kasance mai sauƙi ga al'umma. A ranar 5 ga watan Agusta na shekara ta 2026, ministan kasuwanci da masana'antu Abdullahi Saidu ya kai ziyarar aiki zuwa yankin Tawa, inda gwamnan yankin Kanal Manjo Suleiman Ahmadu Musa ya tarbe shi a filin jirgin sama na jihar Tawa. Tawagar ta fara ne da ziyartar masana'antar ƙarfen gini da kuma babbar masana'antar siminti ta CBM Mangu da ke Bada Gishiri a gundumar Illela. Da isar su masana'antar, an fara gudanar da taron fasaha tsakanin jami'an gwamnati da shugabannin masana'antun. A yayin taron, an gabatar da cikakken bayani kan yadda masana'antar ke aiki da kuma irin gudunmawar da suke bayarwa ga al'ummar yankin da kuma ƙalubalen da suke fuskanta wajen samar da siminti da kuma sayar da nau'in siminti mai suna Tarande Birgil Sank. Bayan taron ne ministan da tawagarsa suka shiga cikin masana'antar ƙarfen gini domin duba yadda ake sarrafa ƙarfen tun daga matakin narkewa har zuwa matakin fitar da shi a matsayin ƙarfen gini da ake amfani da shi wajen gine-gine. Sun zagaya sassan masana'antar, ciki har da manyan murahun narkewa da sashen tattara kayayyaki da kuma sauran na'urorin zamani da ake amfani da su wajen samar da ƙarfen gini. A ko'ina da tawagar ta wuce, injiniyoyi da ma'aikatan masana'antar sun yi cikakken bayani kan yadda kowane sashe ke aiki. An bayyana cewa wannan masana'antar ƙarfen gini ta fara aiki ne a shekara ta 2024, kuma wasu kamfanonin ƙasar China ne suka zuba jari cikinta, inda aka bayyana cewa jimillar kuɗin da aka kashe wajen gina masana'antar ya kai kusan biliyan 2 na sefa. Masana'antar na da ikon samar da ton 20,000 na ƙarfen gini a duk shekara. Haka kuma tana samar da ayyukan yi ga matasan Nijar guda 120. Daga nan ne tawagar ta zarce zuwa babban masana'antar siminti ta CBM Mangu. A can ma ministan ya zagaya sashen masana'antar, inda ya kai ziyara ɗakin gwajin ingancin siminti da kuma kayan da ake amfani da su wajen sarrafa shi. Haka kuma ya duba babbar murhun da ake ƙona silkar wanda zafinta ya kai digiri 1450 na Celsius. Bugu da ƙari, tawagar ta duba yadda ake jigilar dutsen limestone daga wurin da ake haƙarsa har zuwa matakin ƙarshe na samar da siminti. Masu kula da masana'antar sun yi cikakken bayani kan yadda tsarin samar da simintin ke gudana daga farko har ƙarshe. Bayan kammala zagayen, ministan kasuwanci da masana'antu ya yaba da ingancin simintin da ake samarwa a Bada Gishiri. Ya bayyana gamsuwarsa da irin manyan jarin da aka zuba wajen kafa waɗannan masana'antu guda biyu. Sai dai ya yi kira da a tabbatar da cewa ana daidaita farashin simintin da ƙarfen gini ta yadda za su kasance masu arha ga 'yan ƙasa baki ɗaya. A cewarsa, manufar gwamnati ita ce tabbatar da cewa kowane ɗan Nijar zai samu damar gina gida cikin sauƙi. Ministan ya kuma soki wasu 'yan kasuwa da ya ce suna amfani da wannan dama wajen ƙara farashin fiye da kima. Ya bayyana cewa akwai masu sayan siminti daga masana'antar sannan su ninka farashinsa kafin su sayar wa jama'a. A cewarsa, wannan hali ba zai ci gaba da kasancewa ba. Ya sanar da cewa gwamnati za ta ƙarfafa sa ido kan farashin siminti da ƙarfen gini domin kare haƙƙin masu amfani. Haka kuma ya umarci shugabannin masana'antun da su ci gaba da samar da kayayyaki cikin gaskiya, riƙon amana da kuma hidima ga al'umma. Ya jaddada cewa manufar gwamnati ita ce jama'a su amfana da waɗannan masana'antu, ba wasu 'yan kasuwa marasa gaskiya ba. Ministan ya kuma yi gargaɗin cewa duk wanda aka kama yana karya dokokin gwamnati ko hana cimma wannan buri zai fuskanci hukunci. Ya yi magana ta musamman kan wasu masu jigilar kaya da suka fi son ɗaukar siminti nau'in Karande Birgil Sank saboda ribarsa ta fi yawa, suna ƙin jigilar nau'in Karande Birgil Sank duk irin rangwamen da gwamnati ta ba su ƙarƙashin dokar zuba jari. Bayan kammala ziyarar masana'antun, tawagar ministan ta kai ziyara ga Sarkin Illela. A can ministan Ya gana da 'yan kasuwa da masu zuba jari, inda ya yi musu bayani kan yadda damar dokar zuba jari ta Nijar ke bayarwa ga masu son kafa masana'antu da kasuwanci. Rahotanni na ANP sun nuna cewa masana'antar siminti ta Bada Gishiri an ƙaddamar da ita ne a shekara ta 2023. Masana'antar na iya samar da ton 3,000 na siminti a kowace rana. Har ila yau tana samar da ayyukan yi ga mutane sama da 500 kai tsaye, yayin da sama da 1,000 ke amfani da ita ta hanyar ayyukan da ba na dindindin ba. Jimillar jarin da aka jarin kamfanonin ƙasar Sin suka zuba wajen gina wannan masana'anta ya kai kusan biliyan 260 na sefa. Masana'antar tana samar da wutar lantarki mai amfani da kwal da ƙarfin megawatt 30 tare da tashar samar da ruwan sha, abin da ya sa take iya gudanar da aikinta ba tare da dogaro da wasu hanyoyin samar da wuta ba. Bayan dawowa daga Bada Gishiri da Illela, ministan da tawagar sun kai ziyara girmamawa ga Sarkin Tawa da kuma shugabannin ƙungiyoyin Fulanin Tawa. Yanzu kuma sai rahotonmu na gaba. Ƙasar Benin ta ce ta cike dukkan sharuɗin da gwamnatin Nijar ta gindaya kafin sake buɗe iyakarta. Kakakin gwamnatin Benin, Wilfred Houngbédji, da ke bayani a hirarsa da wata kafar labarai a ƙasar a wannan makon, ya ce sun sauke dukkan nauyin da ya rataya a wuyan ƙasar Benin game da wannan batu, amma kuma idan akwai abin da ya rage, suna jiran a sanar da su domin ɗaukan matakan da suka dace. A matsayin tuni, shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani, da ke bayani kan wannan lamari albarkacin zagayewar ranar cika shekara 3 da kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum 26 ga watan Yunin shekara ta 2026, ya sanar da cewa akwai muhimman batutuwa huɗu da ƙasar ke fatan ganin an biya kafin a sake buɗe iyakarta da Jamhuriyar Benin. Wannan dambarwa ta biyo bayan juyin mulkin nan da aka yi shekaru 3 da suka gabata. Muna fatan wannan dambarwa ta zo ƙarshe domin al'ummomin wannan yanki sun matsu da a buɗe wannan iyaka. Ƙarshen wannan rahotanni namu kenan. Kar ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, muna mai roƙon ku kuma bidiyon nan liking, sannan ku danna subscribe tare da kunna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun labarai a cikin Hausa. Mun gode, sai kuma lokaci idan Allah kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.